Ilimi ne hasken rayuwa, shi ya zamo mana garkuwa, ya zama tamkar ruwa idan ba shi ba rayuwa, shi ya saka na yi tsarguwa idan ban ba da gudunmawa. Yanzu na aje mantuwa, ga baitoci na zuba. Ƙungiyar ɗaliban jami'ar Musulunci ta Madina ta shirya daura. Abu Yasir Institute Hausa ke yaɗawa al'umma. Jami'a Islamiyya sunanta ya gama duniya. A gida Najeriya ta ƙyanƙyashe 'ya'ya da yawa. Daura suka shirya mana da ɗaliban ilimin bana. Dole ne mu jinjina ga malamanmu gaba ɗaya. Ƙungiyar ɗaliban jami'ar Musulunci ta Madina ta shirya daura. Abu Yasir Institute Hausa ke yaɗawa al'umma. Abu Yasir Institute Hausa, ko nesa ko kusa, idan ta ji daura ba ta ƙasa a gwiwa ta ba da gudunmawa. Yaɗa addini take, a tarbiyya ba ta sake, 'yan uwa kuma riƙe.
A business ɗinka, in kana kasuwanci, za ka sai da giya? Za ka sai da giya? Za ka ci riba? Za ka sai da alhanzir? Za ka sai da jini daskararre? Duk abin da Allah ya hana, kada ka yi shi a kasuwancin. In kai magini ne, kana jin an yi sallah, an kiran sallah, ka aje ginin ka, ka je kai sallah. Fi jami'i jawanibihi. Ibtigha sa'adati darain, me ake nufi? Ibtigha sa'adati darain. Dan ka dace da mene? Ibtigha sa'adati darain baya cikin muzakkira ku, sai ku rubuta shi. Baya cikin mene? Muzakkira, sai a rubuta. Ibtigha sa'adati darain, wannan shi ake cewa manufar tarbiyyar musulunci, manufar tarbiyyar musulunci. Akwai wani mutum yana da 'ya'ya nawa? Muka ce jiya. 'Ya'ya wajen tara ko? Ya sha wahala a kansu, kun ga ya yi tansha su, ya sa ido a kansu. Tun suna yara har suka zama manya, har suka yi karatu. Kuma a hankali a hankali yake bi, shay'an fa shay'an.
Yake bin tarbiyyarsu, yake bin tarbiyyarsu, ya kashe musu kuɗi. Kuma fi jami'i jawanibihi, wataƙila har ibadarsu ya kula da ita. Su yi sallah akan lokaci, sannan su yi tarbiyya a hostel, su yi tarbiyya a kaza, ya kula komai. Amma ibtiga alfulus fi jaybihi, yana haka ne dan ya samu kuɗi, ya sa su suka yi aiki, duk ya hana su su yi aure, saboda idan suka dawo gida da albashinsu ya ƙwace, ya sa aljihu, ya kwanta ya bacci. Menene manufarsa a wannan tarbiyyar da ya yi? Ya samu kuɗi, ya samu duniya. Duk wani mutum da zaka je ya zo ya ce, ai wallahi mun yi course a ina ne, mun yi course a waje, mun yi course a ƙasashen Turai na yadda zaka shigo aji kowa ya saurare ka, kaza kaza, ya kamata ka zo mu baka horo. Shikenan kawai su manufarsu shine ka ɗau ma'luma daga ƙwaƙwalwarka ka kai ga ƙwaƙwalwar ɗalibi ko ƙwaƙwalwar wanda yake sauraron ka, ko wane ne. Shikenan, da hanya mai kyau, shikenan. Shine al'amaliyyar tarbawiyya indahu. Kun fahimta? Amma shin akwai wani abu da zalika? A tarbiyyar islamiyya ita ce take kula da zuciya da aƙida, ita ce kuma take kula da cewa abin da yasa ake tarbiyya fa abu ɗaya ne, shine kai mai tarbiyyar ka tsira, wanda ake yi wa tarbiyyar ya tsira, kai ɗalibin ka tsira, kai malamin ka tsira, ke uwar ki tsira, 'ya'yanki ma su tsira, kai mijin ka tsira, matarka ma, ke matar da kike ƙoƙarin nusar da mijinki ki tsira, mijin ma. To dan Allah, wanda ake so ya tsira, za a matsa masa a magana? Za a kausasa masa harshe? To wannan shine bambanci tsakanin tarbiyya. Amma ɓangaren lahira, la, ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum 'an al-akhirati ghafilun. Ba su santa ba. Saboda haka ashe wannan abin yana da matuƙar muhimmanci. Kun fahimta? To sai kuma addaraini. Jiya ma mun yi magana akan addaraini. Manufar mu lahira ce. Manufar mu ina ne? Lahira ce. Amma sai aka ce kar ka san duniya, kada ka san duniya, physics, chemistry, harkan kyamara, a'a, 4G, VG, wacece, a'a, Canon, a'a, kyamarar da tafi kyau, a'a, mic ɗin da ya fi kyau, a wireless, duka ka sani. An ce mana haka. Abin da ya shafi harshen Faransanci, ba nan kusa muke da Nijar ba, a'a, kar mu yi ilimin Faransai, kar mu san shi, kar mu je mu wa'azi da Faransai, kar mu san harkar canji, sefa, naira, dala, wane ne, kar mu san ilimin banki. An ce haka saboda muna yin tarbiyyar musulunci. Kada mu san Turanci, kada mu san Larabci, kada mu san kaza, kada mu wanke rigar mu tsaf, kada mu goge hijabin mu. Duk an ce haka kan mu san duniya. Ibtigha sa'adati darul wahid ko daraini. Saboda haka tarbiyyar musulunci ta kula da duniya mai kyau da kyau, ta kula da duniya kuma ta kula da lahira da kyau, ala haddin sawa. Kun fahimta? Naka gobe zan tambaye ku, wai me ake nufi da ibtigha sa'adati dar? Me sa'ada? Kyakkyawar rayuwa, jin daɗin duniya, jin daɗin lahira, shine sa'ada. Shi yasa ake cewa as-sa'adatu al-abadiyyatu, as-sa'adatu al-abadiyyatu. Akwai 'yan Ringim a nan? Akwai 'yan Ringim? Ba 'yan Ringim. Ita bata faɗi kanta ba, sai ke ce za ki faɗi kanta. Ita ta manta 'yan Ringim ce, babu. Ko a Ringim akwai makaranta sunanta me? Kai, ba Sa'adatu, ko fa 'yan daura ne. Sunanta As-Sa'adatul Abadiyya. As-Sa'adatul Abadiyya yani jin daɗi na har abada. Jin daɗi na har abada shine na duniya? La, jin daɗin da ya haɗa duniya da jin daɗin da ya haɗa lahira shine jin daɗi na har abada. Ina fatan gane. Ibtigha sa'adati darai. Saboda haka wannan yana da muhimmanci, tunda ba a rubuta shi a mazakira ba, ku rubuta shi. Wafqa ko wifqa, ya ake karantawa? Wafqal manhaji.
Wafqal manhajil islami ko daidai da tanade-tanaden addinin musulunci, daidai da tsarin musulunci. Wafqal manhajil islami. Za mu zo mu karanta a tarbiyya cewa akwai a tarbiyyar ruhiyya, akwai a tarbiyyar ta'abudiyya, akwai a tarbiyyar khuluqiyya, akwai a tarbiyyar jismiyya, akwai a tarbiyyar mihaniya, wadda za ta koya maka aƙida, ka ƙudurce Allah ɗaya ne, wannan babu shi a sauran tarbiyoyi. Za ta koya maka yadda za ka bauta wa Allah, yadda za ka yi akhlaq mai kyau, ka zama mutumin kirki. Sannan kuma yadda za ta koya maka sana'a. In muka zo babin sana'a, sai kowa ta faɗi sana'ar da za ta je ta fara sana'a. Wallahi in baki da sana'a kina da giɓi a tarbiyyar musulunci, giɓi fa babba fa. Amma ba a ce dan mata an ce su kama sana'a shikenan sai su ringa rena mazansu ba, su ringa cewa ni na karɓi ƙwandalarka, Allah ya kiyaye, wallahi ni oh, ni ba na son ko ai ni zan nemi nawa na kaina nan gaba, kar a yi min gori. Wannan wallahi tallahi ba kya kan hanya daidai. Allah ne ya ce baki, kuma kar ki raina, kuma ki gode wa Allah. Ba laifi ki taimaka masa, ki nemi sana'a ki taimaka masa, amma kar ki taɓa jin zaki wannan shine ake cewa zaman kai. Allah ya tsare mu mace ta zama mai zaman kanta. Zaman kai, na wadatu da kaina, ba na son kwandalan mijina saboda ina da sana'a, saboda kaza, saboda kaza. Jama'a ku ringa sauraron jawaban nan. Kar mace ta ce za ta yi zaman kanta, ai wallahi namijin nan ba dan kaza kaza. Na'am, ki samu sana'a dan ki tallafa masa, dan ki tallafa wa 'ya'yanki, ba dan ki zama kin yi zaman kanki ba. Kin wadatu da mijinki. Allah ne ya ce a ci da ku. Ko a wace aya? Saboda ku 'yan gata ne, saboda duk mace 'yar gata ce, inda ka san sarauniya Daurama ko sarauniya Amina ta Zaria, wallahi duk mace sarauniya ce, ita ce za a yi wa hidima kuma a ririta ta. Ko kamar alawa a cikin me? A ledat. Ba alawa ta sha iska ba, ƙuda ya hau, sauro ya hau, iska ta buleta. Wannan shi gata kenan. Wallahi babu gatan da ya fi wannan, babu gatan da ya fi wannan. Ibtigha sa'adati darain, sai aka ce wafqal manhaj islami, daidai da tanade-tanaden musulunci. To a cikin tarbiyyar jismiya an ce kar ki bari rashin lafiya ta yi miki rurruf, sai ki kasa sallah, sai ki kasa tarbiyyar 'ya'yanki. Daga kin ji rashin lafiya ki je ki nemi magani. Sannan kuma ki zama mai motsa jikinki, kar ki zama daga bacci sai bacci bacci. Ina za ki bacci, daga ina bacci? La, ki zama mai motsa jikinki ta harkan ayyukan gida ne, a ta ɓangaren ki ƙirƙiro kanki aiki. Wanki ne, guga ne, ki yi wa mai gidanki guga. Wadda ba ta yi mai gidanta guga ta yi, wadda kuma za ta je gidan mai gida to ki je da zan masa wanki da guga. Wallahi tallahi baki faɗi ba. Ƙirƙiro wa kanki aiki, ki zama mai tsari da timetable. Kullum kina tashi ki rubuta timetable ɗinki ko a kwakwalwarki ko kuma kaza. Zan yi wanke-wanke, daga na yi wanke-wanke zan shirya yara makaranta, idan na shirya yara makaranta zan ɗau karatun alƙur'ani zan haddace, idan na haddace karatun alƙur'ani zan haddace mutun hadisan nan zan haddace su da su kitabut tauhid da su usulul salasa da su wane ne, duk zan haddace su. Daga nan zan ɗan yi bacci, daga nan zan tashi zan girka abincin rana, idan na gama zan taro yara kaza kaza, irin haka. Ki tsara timetable mai kyau. Wafqal manhaj islami. A motsa jikin nan sai aka ce sai kin cire kayan ki, sai kin yi kaza, sai kin yi kaza. La, wafqal manhaj islami, duk abin da zaki ki shi daidai da tanaje tanajen musulunci. Motsa jiki shikenan sai a ce sai kin fita waje. La. Motsa jiki sai da maza tare. La.
Saboda ba wafqal manhajil islami ba ne. Don haka me ake nufi da addarain? Me ake nufi da sa'ada? Me ake nufi da daraini? Me ake nufi da duniya da lahira a nan wurin? Me ake nufi? Yani tarbiyyar musulunci ta manta da duniya? Ta ce mu zama ƙazamai? Ta ce mu zama kaza? Ta ce mu zama ba kuma ba mu san komai ba? Ashe lalle tarbiyyar musulunci ta yarda da cewa mu san duniya. Idan Tafawa Balewa, kun san Tafawa Balewa, na ba ku labarinsa? Wanda ya mutu, wanda Tafawa Balewa, idan ya je Turai ba sa gane shi saboda tsabar ya san duniya. Kuma kun san mamaki, bai taba sa kaya irin nasu ba, rawani yake zundundum haka da babbar rigar nan, kusan janta yake ma a ƙasa da babbar rigar shi. Bai taɓa sa kayan Turawa ba, amma in yi magana ba sa ganewa saboda tsabar Turanci. Anytime you pour your water upon the political party to control two-thirds of the government, that party couldn't allow you to go around continue to identify yourself with that party. You're not only Ocham, but you are a traitor to your race. You see, when I accepted the office of Prime Minister of the Federation, I did not expect things to be easy. For the strength of Prime Minister of any country derives from the support and encouragement he gets from his fellow countrymen. I have received such support and encouragement from the generality of the population. And I hope I'll continue to receive it in the difficult task of nation building to which we are all dedicated. In ji Tafawa Balewa. Ku tafa masa. Ya san duniya ko bai sani ba?
Ya sani.
Amma ya bar rigarsa ta addini, baya sallah akan lokacinta, ko a cikin jirgi sai ya sallah, kuma akan wannan aka kashe shi. To wannan shine tarbiyyar musulunci. Ka san duniya, ka san lahira. La tansa nasibaka minad duniya. Tsaya jiya ko kun manta? Ai ban ji ba. Istilahan, eh, ana ai shine nan ko mun gama. Daga nan sai mu ci alfarqu baina tarbiyati wa ta'lim. Wa hal tarbiya asbaq am at-ta'lim? Me bambanci tsakanin tarbiya da kuma ta'lim? Koyo da kuma tarbiya, koyan karatu ko koyar da karatu, me bambancin su da tarbiyya? Sai aka ce at-tarbiya a'ammu min at-ta'lim. At-tarbiya a'ammu min at-ta'lim, tarbiya ta fi faɗin ma'ana akan ta'lim. Dan ka koya mutum abu ya koya, to ba shine kai masa tarbiya ba. Kun fahimta? Kawai dan ka gaya wa mutum what is energy, energy is the ability kaza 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 kaza, ka haddace wannan, to ba a'a, sai ka je ka gane cewa a ranar nan akan samun energy, sai ai kaza, sai ka fitar da wannan energy kaza kaza. A to yanzu ka fara yin ta amaliyan. Kun fahimta? Saboda haka wanne ne ya fi faɗi tsakanin tarbiyya da kuma ta'lim? Tarbiyya ya fi faɗi. A tarbiya a'ammu min at-ta'lim. A tarbiya mene? A'ammu min at-ta'lim. Fahiya tashmalu jami'a jawanib al-insan, domin tarbiya ta haɗa dukkan ɓangarorin ɗan adam ne. Amma ta'lim bai ta haɗa dukkan tambayoyin ɗan adam, kawai shi yana magana ne akan ƙwaƙwalwa. Ta'lim koyar da abu kawai. Ina littafin ki? Baki lafiya? To sannu, Allah ya bada lafiya. فهي تشمل جميع جوانب الإنسان وتعنى بالتطبيق. Tana kuma kula da cewa a saka wannan abin da aka koya a aiki, a yi shi a aikace, a yi shi a tatbiqi. Tarbiya tana kula da wannan. Amma ta'lim shi kawai ka gane, ka gane, shi kenan. Amma tarbiya kuma sai an gani a aikace. Wa amma ta'lim fa yahtamu bil janib al aqli. Amma shi ta'lim iya ɓangaren ƙwaƙwalwa kawai yake kula da shi. Wa huwa ibaratun an naqli al ma'lumat. Shi ta'lim kawai ka ciro wani ilimi daga kanka ka kai ga kan wanda yake sauraron ka, shikenan, shine ta'lim. Qala Allah ta'ala: Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, shine wanda ya aiko a cikin Laraba wanda ba su yi karatu ba, ba su yi rubutu ba, ya suro musu annabi daga cikinsu, ya tulo alaihim ayati, yana karanta musu ayoyin Allah subhanahu wataala, wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, kuma yana koya musu alqur'ani da sunna. Me ake nufi da alhikma? Me ake nufi da alhikma? Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine hikma, da ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine hikima, da maganganunsa, da abin da ya gani ana yi bai magana ba, duka wannan shine sunna, shine alhikma. Wa yu'allimu alkitab kuma shine me? Alqur'anul karim. يعلمهم الكتاب والحكمة، يعني يعلمهم القرآن وماذا؟ السنة. وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين، da kuma suna cikin bata mabayyane. A nan idan kuka kalli wa yuzakkihim, ya yi kama da kalmomin da muka ce in kuka ji an faɗe su to akwai tarbiyya a cikinsu. Shine muradif ko almuradifat ko su wannan ɗin ne kalmomi guda biyar da aka faɗe su akwai tarbiyya a cikinsu. Al-irshad da me? Da me? At-tahzib ko at-tahdhib, at-tahdhib sai me? At-tathhir sai me? At-tazkiya. To wa yuzakkihim ɗin nan ai wa yurabbihim, yana tsarkake su, yani yana sa ɗabi'o'insu su yi me? Su zama masu kyau, yana sa ɗabi'o'insu su kyau, a halayensu su kyau, yana ba su wato ɗabi'u na gari, yana koya musu ɗabi'u na gari. Fa fil hadithi an annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa thalathatun lahum ajran, wa qala fihim rajulun kanat indahu amatun fa'addabaha fa ahsana ta'dibaha wa 'allamaha fa ahsana ta'limaha thumma a'taqaha fatazawwajaha falahu ajran. Akhrajahu wa al-Bukhari ko akhrajahu al-Bukhari. Fawujuduhuma ma'an yadullu ala fariq. Tunda aka hada tazkiya kuma aka hada ta'lim, to ya nuna kenan da tazkiya da ta'lim da bambanci, da tarbiya da ta'lim da bambanci, da duk ɗaya ne da sai a haɗe su gaba ɗaya. Ina fata an gane. So wannan hadisi shi ma ya raba tsakanin ta'lim da tarbiya. Ya ce fa'allamaha fa ahsana ta'limaha wa addabaha fa ahsana ta'dibaha. Ta'dib ɗin nan yana daga cikin kalmomin da muka ce a ƙarƙashin sa akwai kalmar tarbiya. Ya'ani addabaha me yake nufi? Rabbaha, rabbaha fa ahsana tarbiyataha. Ko to bari na baku wani labari mai daɗi, ban sani ba ko kuna so ku ji shi. Akwai wani mutum daga Khurasan. Ina dasta jama'a? Monita baki ta da mana dasta ba, tana ina? Ok, afwan, afwan, afwan. Wani abu ya da kan matar sarki. Akwai wani mutum ana ce masa, mutumin Khurasan ne, sunansa Salih ibn Hayyan. Salih ibn Hayyan. Sai ya zo wajen wani babban malami sunansa Amiru Sha'abi. Ash-Sha'abi babban malami ne, abinda yake cewa Sha'abi ya ce, na haddace abubuwa da yawa alhamdulillah, ba dan alfahari ba. Ya ce to mafi ƙanƙantar abin da na haddace shi su ne baitukan waƙa. Ko ana muku adab? Ana muku adab. Wa zai karanta min baiti ɗaya na adabi da ake muku? Baiti ɗaya tak na adab. Na'am. Allah ya miki albarka, ai mata kabbara. ممتاز جدا. قفا نبكي من ذكرى حبيب ومنزلي، منزلي بقى منزلي، ومنزلي بسقط اللواء، بسقط اللواء بين الدخول فحوملي. ويا فديشي Imrul Qais. To waɗannan irin waɗannan baitukan Sha'abi ya ce shine abin da na haddace mafi ƙanƙanta. Baitukan da na haddace su ne abubuwa ilimi suna ƙarancin haddacewa. To waɗannan baitukan da zan tsaya ina karanta muku irin su qifa na biki, irin su amin tazakkuri jirani, irin su bika astajiru wa man yujiru siwaka, fajir da'ifan yahtami bihimaka, inni da'ifun asta'inu ala quwa dhanbi wa ma'siyati bi da'fi quwaka. Da zan tayi, da zan tayi, da zan tayi, da bi ba'd quwaka, da zan tayi ce sai gobe ta yi irin wannan ba su kare ba. Baitukan da suke kwakwalwata in na fara karantawa gobe za ta yi irin wannan lokacin ban gama kawo su ba. To ya kuma aka shiga ɓangaren mai hadith, ɓangaren tafsir, ɓangaren lugha, ɓangaren aqida, ɓangaren tarbiyya musulunci, ɓangaren qira'at. Haka Sha'abi yake. Dan haka wani shakundum ɗin malami ne. Ya sunansa? A wannan shine almajiran, shine mai tambayar. Ya sunan malamin nasa? Kun manta? Kuɗan tuno. Amir Ash-Sha'bi, Amir Ash-Sha'bi rahimahullah. Ko Salih bin Hayyan sai zai tambayi Amir Sha'bi, ya ce ina da tambaya. Sai ce mai tambayar ka? Sai ce me hukuncin wanda yake da baiwa sai ya ‘yanta ta, bayan ya karantar da ita ya ‘yanta ta, bayan ya ‘yanta ta kuma sai ya aure ta? Sai Amir Sha'bi ya ce haddathana Abu Buraida, Abu Burda. Idan kuka ga sana an rubuta sana a littafi, to haddasana ake ne. Sana Abu Burda. Abu Burda shine malamin wa? Amir Shabi. Sana Abu Musa. Abu Musa al-Ash'ari shine mahaifin Abu Burda. Ku ce radiyallahu anhu wa arda. An Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shi Abu Burda babban malami na ya gaya mun, shi ma malam mahaifinsa kuma malaminsa Abu Musa al-Ash'ari ya gaya masa, manzo Allah sai mu malaminsa, wa waye malamin Abu Musa al-Ash'ari? Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya gaya min cewa salasatun lahum ajran. Kun fahimta? Al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin littafinsa. Muslim ma ya fitar da wannan a cikin littafinsa. To hanyar Bukhari, shi Al-Bukhari rahimahullah ya rawaito daga malaminsa sunansa Muhammad ibn Salam. Shi kuma ya ce haddathana al-Muharibi عن صالح بن حيان عن عامر الشعبي قال حدثنا أبو بردة قال حدثنا أبو موسى الأشعري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة لهم أجران. يا سنة مال من بخاري؟ محمد بن سلام. محمد بن سلام. Tom, ya sunan malaminsa shi kuma? Salih ibn Hayyan. Shi kuma ya sunan malaminsa? Shi kuma ya sunan malaminsa? Shi kuma ya sunan malaminsa? To a sake karantawa da sauri. قال البخاري حدثنا محمد بن سلام.
قال البخاري حدثنا محمد بن سلام.
Ba haddasna ba, haddathana. حدثنا محمد بن سلام.
حدثنا محمد بن سلام.
عن المحاربي. عن المحاربي. أها. عن صالح بن حيان. أها. عن عامر الشعبي. قال sai a ce قال حدثنا. Ko ba ku san قال حدثنا ba na Kano? Ba ku san قال حدثنا ba? Ba ku san shi ba? Ba ku san shi ba? Ba ku san Dr. Ahmad BUK ba da ya rasu? To ai shine قال حدثنا. قال حدثنا أبو بردة.
قال حدثنا أبو بردة.
أها.
قال حدثنا أبو موسى الأشعري.
أبو موسى الأشعري.
أبو موسى الأشعري.
عن رسول الله
صلى الله عليه وسلم.
قال قال ثلاثة لهم أجران.
ثلاثة لهم أجران.
To yanzu akwai wani malami sunansa Muhammad bin Salam, shi za mu goge. To a karanto da sauri saboda ba time. قال البخاري حدثنا محمد بن سلام. Aha. Kaman tsoro kuke yi. عن المحاربي. أبو بردة. ثلاثة لهم أجران. Wannan ne wannan malamin ma da ya haddace waƙoƙi da hadisai da yawa. Waye? Amir Sha'bi, Amir Sha'bi ne, Amir Sha'bi ne, Amir Sha'bi. To, قال البخاري حدثنا محمد بن سلام. نعم. Again, again. نعم, again.
قال البخاري حدثنا محمد بن سلام عن المحاربي عن صالح بن حيان عن عامر الشعبي.
نعم, again.
قال البخاري حدثنا محمد بن سلام عن المحاربي عن صالح بن حيان عن عامر الشعبي. قال حدثنا أبو بردة. قال حدثنا أبو
Again. قال البخاري، قال البخاري، قال البخاري. Kowa ya rufe littafin shi. Duk wanda yake da wata takarda a gaban shi ya rufe. Duk wanda yake da wata takarda a gaban shi ya rufe. In kuna jin magana malamin ku, ku rufe. In ba ku jin magana malamin ku, ku bata buɗe. Duk wata mai takarda a gabanta ta kifa takarda. قال البخاري. Duk wadda take ji ba za ta iya ba, ba 'yar daura ba ce. Duk wadda take ji in dai ta kusa da ita ta iya karatu, ita ma za ta iya. Wannan ita ce 'yar daura. Za ku iya wannan isnadin ko ba za ku iya ba? قال البخاري. قال البخاري. Wannan layin nan gaba ɗaya ba na ji. Waye a nan? Ban ji ba. Ban ji ba. Muharibi, Muharibi, Muharibi. Aha. Waye a nan? Ban ji ba. عن صالح بن حيان. عن عامر الشعبي. Nan fa Amiru Sha'bi ne, nan Abu Burda, nan Abu Musa, Abu Abu. Akwai wahala? Abu Abu. Nan kuma babban malamin nan Sha'bi. Nan kuma almajirinsa nan Salih. Salih bin Hayyan. Mutum biyu ne nan. Nan Muharibi, nan Muhammad bin Salam. Akwai shi. Bukhari da sauri, amma a daina wa. قال البخاري: حدثنا محمد بن سلام. Za a yi musabaka yanzu, musabaka, musabaka, musabaka. Layi layi. Mu fara da layin dama. Dan Allah ku fi duk, ko ba ku ji ba? Wannan layin ku fi su duka. Bismillah. Aha. Kan wanda ya magana, kan wanda ya magana.
Sai wannan layin.
قال البخاري: حدثنا محمد بن سلام عن المحاربي عن صالح بن حيان عن عمرو الشعبي قال حدثنا أبو بردة قال حدثنا أبو موسى الأشعري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة لهم أجران.
Tom. Kun shirya? Kun shirya? Da tsoro? A tsorace? To, bari mu ji.
قال البخاري: حدثنا محمد.
Haddasna ko haddathana?
حدثنا محمد بن سلام عن المحاربي عن صالح بن حيان عن أبي الشعبي حدثنا أبو بردة حدثنا أبو موسى الأشعري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة لهم أجران.
Masha Allah, thalathatun lahum ajran. To.
قال البخاري: حدثنا محمد بن سلام عن المحاربي.
Me kike kalla? Me kike kalla?
بن حيان عن عامر الشعبي قال أبو بردة.
Ku ci gaba, ku ƙarasa.
عن صالح بن حيان قال رسول الله.
Ku faro daga wannan, waye a nan? Amir Sha'bi ko? To, ku ci gaba daga nan.
عن عامر الشعبي قال حدثنا أبو بردة قال حدثنا أبو موسى الأشعري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة لهم أجران.
Masha Allah, masha Allah. Jama'a, wannan shine isnadin hadisi tun daga Imam al-Bukhari har manzo Allah sallama. Kun haddace shi a zama ɗaya. To yaya in kika je gida kika ɗauki note ɗin 'yar uwarki, kika rubuta shi, kika yi ta maimaita, kika yi ta maimaita, kika ce wannan isnadin ba zai kubuce min ba? Kun san abin da ba na so ya kubuce muku? Saboda idan ina cikin kabari na kawai sai na ji wani lada ya taho ta nan, sai na ji ashe ɗalibar daura ce take koya wa 'ya'yanta isnadin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Bukhari wanda ta koya a Babura. Jama'a, zan ji daɗi a kabari ko ba zan ji daɗi ba? Ko na so in ji daɗi a kabari ko ba kwa so? To haka nake so, don Allah a haddace wannan isnadin, a maimaita shi, a iya shi. Ko kina tafiya ko kina bacci aka tashe ki, yalla kawo min isnadin Imam al-Bukhari, zaki ce haddathana Muhammad bin Salam an al-Muharibi an Salih bin Hayyan an Amir al-Sha'bi an Abi Burda an Abi Musa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala thalathatu lahum ajran. Mutum biyu suna da lada guda, mutum uku suna da lada bibbiyu bibbiyu bibbiyu, ninki. Na ɗaya, mutumin da ya ce Kirista ne, sai ya yi imani da annabinsa da aka aiko masa, kuma sai ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, za a haɗa masa lada biyu. Da kuma mutumin da yake Bayahude ne, sai ya yi imani da annabinsa da aka aiko masa, kuma sai ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, za a haɗa masa lada nawa? Biyu. Waɗannan su ne ahlul kitab, waɗanda aka bai wa littafi, Yahudu da wa? Da Nasara. Misalin Nasara su ne Najashi. Kun san labarin Najashi? Najashi baƙar fata ne irinmu, sarkin Habasha, yana da adalci. Sai aka takura musulmai a Makka, sai suka yi hijira zuwa gare shi, sai ya karɓe su hannu bibbiyu. Don haka inda aka fara hijira shine zuwa Afirka. Sahabban manzo Allah sallama sun fara hijira ne zuwa Afirka. Afirka wulaƙantattun mutane ne. To amma in sun tsaya sun yi ilimi, in sun tsaya sun yi isnadin Bukhari yanda ya kamata, sun tsaya sun yi daura yanda ya kamata, sun fahimci karatun daura, Wannan shine mutum na farko, rajulun min ahli kitab amana bi nabiyhi wa amana bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Misalin Yahudu shine Muhammad Abdullahi bin Salam. Abdullahi bin Salam wani babban malamin Yahudawa ne. Sai ya karanta tarihin Annabi sallama da siffofin Annabi a Taura, yana ganin sai ya ce wannan shine. Ya Rasulullah, na imani da kai, amma mutane na sun sani kuma sun san matsayina, amma ba za su bi ni ba. Amma yanda za a yi, Rasulullah, zan shiga kwanan nan a kira su a tambaye su waye ne. Sai aka kira Yahudawa, yana kwana. Suka ce, ah, wai kuwa kaifa Abdullahi bin Salamin fikum? Ya matsayin Abdullahi bin Salam ku a cikin ku? Suka ce, ya Rasulallah, sayyiduna wa ibnu sayyidina wa alimuna wa ibnu alimina. Suka ce ai shugabanmu ne, ɗan shugabanmu, gada yayi, kuma babban malaminmu, ɗan babban malaminmu, gadon ilimi yayi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ya za a ce muku inda ya musulunta? Suka ce Allah ya tsare shi ya musulunta ya bi ka. Kawai sai ya fito ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai ce ya Rasulullah, ganewa ne ba kai ba, huwa sharruna wa ibnu sharrina. Ashe sharrinmu ne kuma wanda yake ɗan sharrinmu, daman dai can sharri ne da shi. Kaga bai Yahudi yanda yake mai canza magana, yanda yake yaudara. Yahuda sun fi kowa yaudara, sun fi kowa canza magana. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'i. Yan tafi sai yanzu aka ɗan zo wajen su. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, yuharrifuna al-kalima an ba'd mawadi'i. To amma duk mutumin da yake ba Yahude ne ko Nasara, sai imani da annabinsa Annabi Musa, ya imani da Attaura, ko ya imani da Annabi Isa, kuma ya imani da Injila da aka saukar wa Annabi Isa, to sai ya zo ya imani da Annabi Musa, lahum ajran. Wannan shine mutum na farko. Mutum na biyu shine wanda yake bawa. Bawa da kuka sani yanzu ai babu bayi ko? To a da a baburan nan cinikin bayi ake, bai fi shekara 100 ba nan baya, kai shekara 90 80 ma baya, cinikin bayi ake. Wallahi cinikin bayi. A'a to zo zo zo, ai wannan kai da mai ko ba mai? A'a gaskiya yanda ka san rago, wallahi tallahi haka ake cinikin dan adam. Zai iya aiki? A ba zai iya aiki ba wannan. A to nawa zaka saya? A fan kaza, a fan, a naira kaza, a wuri kaza, a kaza kaza. Allah ya tsare mu ko? To sai manzon Allah sallama ya ce mutumin da yake bawa ne sai ya sauke nauyin ubangidansa, ya sauke nauyin ubangijinsa, shine wanda yake mallakarsa ko, sannan kuma ya sauke nauyin Allah, yana da ladabi. Kar ka ce ai ni bawa ne, ba ni da yanci, ku ne mana magana. Muna karatun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuna surutu. Me kuke so ku ji bayan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ke me nace? Waye na biyu da Allah zai bashi lada biyu? Wannan shine na farko. Na biyu fa? Duk shine na farkon dai. Shine na farko, mutum daga cikin ahlul kitab, ko Yahudu ko Nasara, ya imani da annabinsa kuma ya imani da annabin. Wannan shine mutum na farko. Na biyu fa? Na biyu fa? Ke na biyu. Surutu kuke dukanku, duk na ganku ba kwa ji. Muna karanta hadisin annabi, dama magana ta nake yi sai ku surutu. Shi ma ya dace malami yana magana ana surutu. Me kuke so ku ji? Lokacin dauran nan ɗan kaɗan ne, shikenan mun rabu da ku. Ku tsaya ku ji karatu, ku koyi da babata ga tana, duk ta haife mu, duk ta jika da mu. In ta zauna kawai karatun take ji. Na biyu shine bawa wanda ya sauke haƙƙin Allah, ya sauke haƙƙin ubangidansa, to yana da lada biyu. Na uku kuma shine wannan hadisin namu, mutum mai baiwa sai ya yanta, sai ya karantar da ita, ya koya mata addini. Saboda yawancin waɗanda suke yin aikin gida, misali yanzu kai Allah ya baka kuɗi sai ka ɗauko 'yar aikin gida, za ka ga ba a kula da ita ko ba a koya mata addini. Wance zai ki min wanke wanke, wance zai ki kaza, wance ki kaza, kaman a wulakance.
To baiwa ta baka ita wannan hurratun talqa, ita wannan cikakkiyar ya ce, kawai dai tana neman abinci ne ta zo tana ta aiki aiki. Amma waccan dukiyar ki ce, baiwa dukiya ce, shi yasa ba ta gado ba, sai dai a gaje ta. Baiwa dukiya ce, yadda kike da silalla haka ke da baiwa. To amma kuma duk da haka sai wannan mai gida ya karantar da ita, ya tarbiyyantar da ita, ba ta zagi, ba ta kaza, ba ta kaza, ba ta fita ba hijabi, karantar da ita, ya ladabtar da ita. Sannan sai ya ji tausayinta ya aure ta, tare da ya fi ta matsayi, amma sai ya aure ta don ya tausaya mata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lahu ajran. Biyu suna da alaka da bayi, ɗaya yana da alaka da ahlul kitab. Wa zai jero mun wa'annan mutanen guda uku? Salasatun lahum ajran a hadisin Bukhari da Muslim. Shikenan, wannan hadisin ma ya ishe ki ki lakca a wani wuri, ki jawo isnadin nan. قال البخاري حدثنا محمد بن سلام عن المحاربي عن صالح بن حيان قال حدثنا عامر الشعبي قال حدثنا أبو بردة قال حدثنا أبو موسى الأشعري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال ثلاثة لهم أجران. يا أخي، ko ba haka ba? Za ku manta wannan isnadin? Za ku manta? Ba kwa son ni da lada? To wa zai faɗa mana waɗannan mutum uku a dunkule banda shari? Mutum ukun nan su waye? Mutum ukun nan su waye? Na'am? Yawa mutane uku, manzo Allah ce salasatun lahum ajrani, mutum uku ana ba su lada bibbiyu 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 bibbiyu. Su ne na faɗe su yanzu. Na'am.
Da wanda ya sauke haƙƙin ubangidanshi ya sauke.
Wanda shi bawa ne ko ɗa ne?
Bawa ne.
Ok, sai ki ce da bawa. Ɗaya. Na fi son 'yan makaranta, 'yan makarantar nan ko waɗannan manya-manyan malaman. Na'am.
Da wanda ya yarda da abin da aka annabin da aka aiko masa.
Na'am.
Da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
Da kuma bawa.
Ok.
Da kuma wani bayan bawan ka ‘yantar da shi.
Kai. Wannan bawan namiji ne ko mace?
Mace.
Yau sai ki ce ‘yantar da ita.
Ka koya mata da tarbiyya.
Na'am.
Ka ce banda kaza, banda kaza, bayan ka kuma ka aure ta.
Na'am. Ahsanti, masha Allah. Ashe akwai malaman hadisi a ajin nan ko? To za ki zama malamar hadisi? Insha Allah? To Allah ya yarda, Allah ya miki albarka. Dukkan ku Allah ya muku albarka. Duk Allah ya sa ya zama kuna da tarihi a gaba. Ƴaƴanku Allah ya sa su zama shugabannin musulunci. Ubangiji ya tsindima ku a aljanna. Kamar ɗan wake? A ruwan sanyi ko na zafi? Allahu akbar, to a ruwan sanyi. Ina ɗalibar jiya da ne alƙawari? Tana ina? Ke ce? Da kina gaba kin koma baya? To bismillah, zo ki karɓa. Ki baiwa malama guda ɗaya. Ita ma an mata promotion. To, da tarbiyya da ta'lim wanne ne gaba? Da tarbiyya da ta'lim wanne ne gaba? Ba gaba ba, abinda ake nufi wanne ne farko, wanne ne yake fara zuwa sai na biyu zuwa? La. Yawa ta'lim. At-ta'lim ne karatun za a fara koya maka, kuma sai ka je kai ta aiki da shi, sai ya zama tarbiyya, sai ya faɗi. Kun gane? Don haka ashe ilimi shi yanzu da ba ku san ilimin tarbiyya ba, har za ku san cewa a yau idan na je hostel ga yanda ya kamata na yi, ba zan yi seniority ba, ba zan ƙi sallah akan lokaci ba, ba zan yi kaza ba, a zan ɗau karatun Ƙur'ani, zan san baƙi. Duk ki san baƙi na 'yan sciences nan, wallahi ku san baƙi.
Kar ki yadda ki bar makarantar Babura, makarantar Arabiya baki san baki ba. Kun ji ko ba ku ji ba? 'Yan sciences, ku dage. Kun san yadda za a yi 'yan sciences mu kulla wani abu da ku? Ku fi 'yan Arabiya Arabiya, ku fi 'yan Ƙur'ani Ƙur'ani, kuma ba su fi ku boko ba. Ku tafa min. Haka ya kamata. Ku kuma 'yan Arabiya da 'yan tahfiz, kar ku yadda kuma ku san bokon, kar ku yadda kuma su kamo ku Arabiya. To sai kaga ana samun musabaka. Idan wa ta'limu sabaqa tarbiya, ku ja layi anan. Wa ta'lim sabaqa tarbiya, wa ta'lim sabaqa tarbiya, a ja layi a wa ta'lim sabaqa tarbiya. Sannan kuma a koma baya a ja layi a tarbiya a ammu min at-ta'lim, at-tarbiya a'ammu min at-ta'lim. التربية أعم من التعليم، da kuma التربية سبق التعليم سبق التربية. Wa min al-adillati ala dhalika, abin da yake nuna cewa ilimi ne farko kafin tarbiya shine fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Kasancewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah, sa'annan kuma ka nemi gafarar zunubanka. Walil mu'minina wal mu'minat, ka nema wa mu'minai gafara mata da maza. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum, Allah ya san jujjuyawarku, wa maswakum, ya san inda za ku zauna subhanahu wa ta'ala. To mun zo zagaye na biyu. Zagaye na biyu shine ahammiyatu tarbiyyar islamiyya, muhimmancin tarbiyyar musulunci. Tarbiyyar musulunci tana da muhimmanci. Abubuwa ne haka da suke nuna cewa wato tarbiyyar musulunci tana da muhimmanci. Wa tabruzu fi ma yali, ana iya gane haka ne akan abubuwan da za su zo. Annal ilma wahdahu la yakfi, ilimi kadai babu tarbiyya bai isa ba. La yakfi li ta'dili suluki al-insan, ba zai iya canza ɗabi'ar mutum ba. Ilimi kadai babu tarbiyya zai iya canza ɗabi'ar ɗan adam? Ba zai iya canza ɗabi'ar ɗan adam. Kenan in an sami ilimi sai an samu me? Bal labudda yu'aziru dhalika tarbiya, dole ne ya zama akwai tarbiyya a ciki. Na biyu, mudahamatu musannafat at-tarbawiyya al-gharbiyya lil alam al-islami. Akwai littattafan 'yan boko, ko in ce littattafan da ba na musulmai ba, wayanda aka cuso su suna koya mana education. Su kuma ba na musulmai ba ne, ba za su koya maka imani ba, ba za su koya maka Allah ba, ba za su koya maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wama tahmiluhu min afkarin tarbawiyyatin mukhalifa lil manhaj al-islami, da abubuwan suke ɗauke na tunaninnika kala-kala waɗanda sun sabawa tsarin musulunci. Kaga kenan dole mu musan musuluncin ko domin mu saba waɗannan littattafai da aka cuso mana. Na uku, hajatul aba'i wal muallimina wal mu'assasat at-tarbawiyya wal islamiyya ila ma'rifati al-usus wal asalib at-tarbawiyya al-islamiyya sahiha yasiruna alaiha. Akwai buƙatuwar iyaye, ku kenan. Duk wanda yake wannan hall din yana buƙatar ya san tarbiyya saboda yawa 'ya'yansa. Ina fata an gane, saboda yawa 'ya'yansa. Hajatul aba, buƙatuwar iyaye, wal muallimina, da malaman makaranta. Duk wanda yake gurin na malamin makaranta ne. ‘Ya'yanku su ne ɗalibanku na farko. Ko baki je wata makaranta kin karantar ba, ‘ya'yanki su ne ɗalibanki na farko. Wal mu'assasat tarbawiyya, da cibiyoyi irin waɗannan, makarantar Babura, makarantar Kaugama, makarantar Birniwa, makarantar Goron Dutse, suna buƙatar littattafan tarbiyya. To idan ba a tsaya an yi karatun tarbiyyar ba, an santa ba, ta ya za a rubuta waɗannan littattafai har a kai musu, har su karanta da dubunnan ɗaliban da suke da su? Usus wal asalib, asali, tushe da kuma salo kala-kala na yin tarbiyya. Yanzu akwai abokinmu da ya lakca hanyoyi 30 na ladabtarwa kafin duka. Wannan salo ne kawai. Duk makaranta sai ki ga bulala, ba daɗi jama'a. Duk makaranta zabgaggiyar bulala, duk makaranta yani yaro da gai kuskure shi kenan iya bulala muka sani.
Wannan kuskure ne jama'a, kuskure ne a tarbiyya, kuskure ne. Kan ka je duka jama'a, sai wallahi ki gwada wannan akan 'ya'yanki. Ki tsaya ki ga wai me zaki wa 'ya'yanki ne kala, ki ringa rubutawa me kike wa 'ya'yanki ne su ji ciwo kafin duka. Ɗaya sai ki rubuta, na biyu da kanki ma za ki iya gano hanya 20, 30, 40. Canza kallo, kawai canza kallo ya isa signing ne cewa akwai matsala, akwai danja. Ko yin fira da kowa ban da shi, kowa zai zo, a Muhammad ya fa ki kirkiro fira ma wadda babu ita. A'a kai ya je nan kuwa, ya ka wanke rigar kai kuma sai ya zo zai miki magana da zafi ko ba zafi? Ya san laifin shi, shi ma ya san laifinsa ko bai san laifinsa ba? Wata rana malamin mu yana zaune a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Koyi da kai ko ba za ta yi ba? Malama ce ke a aji, kina zama a bar koyi, almajiranki da ɗalibanki za su yi koyi da ke ko ba za su yi ba? Za su yi. A matsayinka na uba kana zama abin koyi, 'ya'yanka za su yi koyi da kai ko ba za su yi koyi da kai ba? A gaban 'ya'yanki kike cashewa ubansu. Ok, ni ma ku in na girma na samu mijina zan tsefe masa yadda na ga umma tana tsefe wa ubana. Haka zai ce a zuciyarsa, wallahi haka zai ce a zuciyarsa. Ku kira min Garba. Garba billah mijinta ne fa, mijinta ne Garba. Ke je ki kira ubanki, kira min ubanki a ƙofar gida, yana ce yana zaune yana surutu. Ya dace? Ya dace? In akwai saɓani a tsakaninku, kar ki bari 'ya'yanki su sani, kar ki bari makwabta su sani. Wallahi su ma makwabtanku suna da matsala da mazajensu, kuma ba sa bari ki sani, ke kuma ke ce. Wannan aya muhimmiya jiddan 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 jiddan. Qu anfusakum antum awwalan. A matsayinki na uwa, qi nafsiki, qi nafsaki. A matsayinka na malam, qi nafsak. A matsayinka na jagora, a matsayinka na sarki, qi nafsak, talakawanka za su bi. A matsayinka na ɗan siyasa, qi nafsak. Shikenan, qudwa hasana. 'Ya'yan za su biyo baya. Allah ne zai taimake ka akan 'ya'yanka. Ai wallahi tallahi ka haifi yaro amma baka haifi mai ba zuciyarsa ba. Kana ta cewa a ya kamata idan kin je gidan miji ki ladabi da biyayya. Ke kina yi wa uban ta sani tana gani da komai. Kina yi wa uban ta ladabi da biyayya? Bake masa. Ta yaya ma za ai wallahi aiki ya fi isar da saƙo akan me? Akan magana. Duk surutun da zaki mata in za a yi mata aure bai kai abin da take gani ba tun da ta taso da kike wa mahaifinta. Don haka kuna da aiki jama'a, ku ƙara haƙuri. Duniyan nan ba yawa, duniyan nan ba ta da yawa. Abin da Allah yake so shine dan jarraba ka 'yar shekaru haka 50 60, wallahi ba ta fi kiftawar ido ba, wallahi ba ta fi kiftawar ido ba. Yanzu ne gaba ɗaya nan za ku ji gaba ɗaya muna makabarta. Kar ku ɗauki duniya da zafi. Dan za a miki kishiya ki Allah ne ce ai, wallahi tallahi Allah ne ce ai. Ki wulaƙanta Allah, ki wulaƙanta umarnin Allah, ki wulaƙanta mijinki, kuma ki rasa mijin aure, ki fito daga gidanki kuma ki shekara 10 ba aure. Me kika shi? Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki danne zuciyarki, ki ce Allah ka taimake ni. Kuma a kara a gani, billahi allazi la ilaha illa in zai auro matan duniyan nan, ki taku, ki sa wannan dan wannan ɗin nan, ko ba haka ba? Ki tsafta, ki wannan, ki ladabi da biyayya, malam ki lailaya shi, ki juya shi. Wallahi tallahi zuciyar shi tana wajen ki. Da haka ne kishi. Ki nuna mata ita bata iya ba, bismillah zo mu gwada, bismillah bismillah zo mu gwada. Ai mu nuna masa soyayya na fi ki, shine kishi. An ba ki ce billahi lazi kai ran nan ma na ganka ka tada masa hankali, duk ba wannan ba ne ba. Shi mai adalci, kowa ya san adalci. Ki tsaya ki riƙe shi gam, Wallahi tallahi in mata dubu yayi, wallahi ke ce guda ɗaya. In ke ce amarya, ke ce ta farko. In ke ce uwar gida, ke ce ta farko. Ku kwantar da hankalinku. Daga nan ‘ya'yanki za su taso akan wannan, saboda yadda suka ga kina haƙuri. Kuma ‘ya'yanki za su iya zama alƙalai nan gaba. Wallahi tallahi za su iya gane cewa babana baya yin daidai ga uwata, amma ta yi haƙuri. Kin koya mata haƙuri ko baki koya mata ba?
Kin koya mata.
Za ki ce ‘ya'yanki ba za su tafi inda za su zama su biyu ba, ba za su zama su uku ba, ba za su zama su huɗu ba. Rayuwa tana da sauƙi, don Allah mu ɗauke ta da sauƙi. Turawa ne suka zo suka hure mana kunne, amma Allah subhanahu ta'ala ya faɗi, babu wanda bai san wannan aya ba. Fankihu ma taba lakum masna wa thulatha wa ruba. Aya ce ta Alƙur'ani, ba ƙarya ba ne ba. Ki wattini nafsaki ala sabr, ki haƙuri. Akwai ciwo, ki haƙuri. Akwai ciwo tabbas da zafi, ki haƙuri. Duniyar ma gaba ɗaya zaki batta, balle ki wulaƙanta mijinki, ki ci mutuncin mijinki, ki ce a sake ki, a sake ki kuma ki tafi. Dan Allah yaushe za ka zo ne Abu Muhammad? Shi kuma ya je ya auren shi mace ya manta ma da ki. Ko wata ta ziga ki, rabu da shi wannan mayaudarin, wannan mayaudarin, ai baya son keke ba, da son keke zai miki ha ba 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 ba. Saboda haka ku yi haƙuri a cikin gidajen mijinku. Allah ne tsara rayuwar auren nan, kuma yana da hikima da ya tsara rayuwar auren nan. Wallahi ku je ƙasashen Larabawa, na rantse da Allah ku ga in shekara 50 sun fi dubu kaza ba su yi aure ba, ba san inda aure yake ba. Shikenan haka za su mutu. Wa zai aure tsohuwa 'yar shekara 50, 60, 70? Wallahi al'azim haka za su mutu. Na rantse da Allah. Najeriya, Allah subhanahu ta'ala ya taimake ku ku mata har ake ƙara aure. Ki tada hankalinki saboda kin ga wani fim, saboda kin ga wani menene, saboda kin ji wata. Allah ne ce ai khalas. Bari in ba ku labarin kishi, yanda ake kishi. Annabi Ibrahim yana da mata biyu, ɗaya baiwa ce, ɗaya ya ce. Sai baiwar ta samu ciki, ‘yar ba ta samu ciki. Sai kishinta ya motsa, ya motsa, ya motsa, ta kasa daurewa. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ce ya ɗauke ta, ya ɗauki wannan jaririn, ƙaramin jariri. Ku duba fa, ƙaramin jariri da uwarsa, ya kai ta dokar daji ya ajiye. Dokar daji ya ajiye. Ya ɗauki dabino da ruwa ya tafi da su tsakiyar dokar daji. Wallahi tallahi babu kowa. Shi ku tsaya a nan. Ya ajiye. Kawai zai juya. Bai mata bayanin komai ba. Sai ta ce, "Mai gida, ina za ka?" Bai magana ba. "Tafiya za ka yi ka bar mu?" Bai magana ba. To sai ta tuno wannan ayar da na gaya muku. In dai kuna da aya kuka riƙe ta, na rantse da wanda raina ke hannunsa ba za ku wulaƙanta ba. In dai saboda Allah kika yi haƙuri da halin mijinki, ya miki kishiya, ya miki rashin adalci, ya wulaƙanta ki, sai kika danne kika yi haƙuri, wallahi ke ce a sama. Ke ce a sama. Ina za ka? Bai magana ba. Bar mu za ka yi? Bai magana ba. Sai ta ce, ko Allah ne ya ce ka kawo mu nan? Kamar misali, Hajiya zan yi aure, sai ki tuno, to ko Allah ne ya ce ka yi? Allah ne ya ce ya yi? To kawai ki haƙuri, ki danne. Kawai ki danne. Wallahi ki taimaka masa, ki tallafa masa, ki ce to, na gano maka wata 'yar fara, na gano mata wata 'yar siririya, gaskiya mai gida ita za ka kawo min. Wallahi ki taimaka masa, wallahi al'azim kanki kika taimaka, 'ya'yanki su ma ba za su yi wulaƙanci ba. Ce ko Allah ne ya ce ka kawo mana sunan, ka kawo mu nan? Sai ce, eh, Allah ne ya ce in kawo ku nan. Iya magana da yake nan. Sai ta ce, je ka, Allah ba zai wulaƙanta mu ba. Allah ya gafarta malamina, Allah ya gafarta malamina. Na shi bar, a'a malam, bari mu gaisa da malam. Allah ya gafarta. الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Allah ne ya ce ka bar mu a nan? Ta ce eh, Allah ne ya ce ka bar mu a nan. Ta ce to je ka, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai wulaƙanta mu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ba zai wulaƙanta mu ba. To shikenan, in kika riƙe Allah, to wani ya ce ai ke matsoraciya ce, ai baki san zamani ba, ai ni da aka yi min haka kaza na yi, ai wallahi tallahi ni ba zan yarda da wannan ba. Wallahi tallahi baki riƙe hanyar tsira ba. Aurenki zai lalace, ‘'ya'yanki zai su lalace, don za ki bar su a hannun wadda ba za ta kula da su kamar ke ba. Kowace ce, babu wadda za ta kula muke da ‘'ya'yanki sama da ke, wallahi tallahi. Ita asalin matar ba ta yi murna a zuciyarta cewa an kori kishiyarta ba, ba ta yi murna ba wallahi. Amma kishi yana nan a zuciyar mata, kuma Allah ne ya ce ya ɗauke shi. Amma ba ta bi ta da ni za a taɓa a gidan nan, ai wallahi sai na ƙarshen mutum, sai na kora shi jeji. La wallahi, ba ta yi haka ba, ba ta yi alfahari ba. Shi kuma ita kuma ba ta ƙullace ta a zuci cewa ai sai da ta yi min kaza, sai da ta yi min kaza, sai da ta yi min kaza, sai da ta yi min kaza. Ina fata an gane. Amma a ƙarshe Allah ya karrama ta da annabta ko bai karrama ta ba? Ya karrama ɗanta, ya zama mai annabi. To me kike so sama da haka? Me kike so sama da haka? Algafata, lokaci yayi, lokaci yayi. A'a, ban kira ba. To amin, amin. Na gaba sai kira.
Suna na Habibu Lafaz, mawaƙi kuma jarumi a wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa wato Kannywood. Ina alfaharin kasancewa ta ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan babbar tasha ta Abu Yasir Institute.
Ni ma ina ɗaya daga cikin ma'aikata na wannan tashar a matsayina na jarumi na Kannywood. Ta nan da nima nake ba addini na gudunmawa.
Sunana Fati Al'amin, ina ɗaya daga cikin ma'aikata na wannan tasha ta Abu Yasir Institute. Jaruma ce ni a masana'antar Kannywood. Ina kuma alfahari da yadda nake bawa addini na gudunmawa a ƙarƙashin wannan tasha ta Abu Yasir Institute.
Sunana Baba Labaran, jarumi a ƙungiyar wasan Hausa. Ina ɗaya daga cikin ma'aikatan Abu Yasir. Ina alfahari da hakan domin baiwa addina gudunmawa.
Sunana Jamila Abubakar Ciroma. Ina mai farin cikin kasancewa ɗaya daga cikin masu ba da gudunmawa a wannan tashar ta Abu Yasir Online Institute. Ina farin ciki da hakan, kuma ina mai tabbatar muku da ci gaba da bayar da gudunmawata da basirata da hikimata da dabarata don ci gaban al'ummata da addinina.
Babu abin alfahari face kasancewa mai yi wa addini hidima. Na kasance ɗaya daga cikin ma'aikatan Abu Yasir Institute, ɓangaren haɗa hoto mai motsi. Sunana Sunusi Suleiman Gama, ɗaya daga cikin editocin Abu Yasir Institute.
Online Institution, Abu Yasir Online Institute.